Sarki yake bawa. Allah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو محمد عبد الرحمن بن أبي شريح قال أخبرنا أبو القاسم عبد الله بن محمد بن عبد العزيز البغوي قال حدثنا علي بن الجعد قال أخبرنا زهير قال أخبرنا منصور عن هلال بن يساف عن الربيع بن عميلة عن سمرة بن جندب رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، في من الله صلى الله عليه وسلم ياتي: أحب الكلام إلى الله أربع. Mafi soyuwar magana a wajen Allah maɗaukakin sarki, maganar da Allah ta'ala ya fi so ya fi ƙauna, guda huɗu ne. La ilaha illallah wallahu akbar wa subhanallah walhamdulillah, sune arba'u kalimat. La yadurruka bi ayyihinna bada'ta, kar ka damu da kowanne ne ka fara. In ka ce wallahu akbar, subhanallah walhamdulillah, la ilaha illallah, yayi. In ka ce walhamdulillah, wallahu akbar, wa subhanallah, wa la ilaha illallah, yayi. La yadurruka bi ayyihinna bada'ta, duk wanda ka fara da shi babu laifi. La tusammi gulamaka yasaran wala rabahan wala najahan wala aflah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da Samuratu bin Jundub, kar ka sa wa ɗanka suna ko yaranka, ko da gulami na ya ɗaukan ɗa yana ya ɗaukan bawa, kar ka sa masa suna yasaran, wani min al-yusri, mai sauƙi, wala rabahan, kar ka sa masa abin samun riba ko cin ɗan da za a ci riba da shi, wala najahan, ko ɗan cin nasara, wala aflaha, ko ɗan rabauta. Waɗannan sunaye ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa kar ka sa wa la tusammiyanna, a wata riwaya kada ka ambaci ko ka sanya wa ɗanka suna wannan sunayen, saboda abin da yake cikin su na tazkiya, Allah ta'ala kuma ya hana yin wannan. Fa innaka taqulu thammahu, abin da kake faɗa din haka ne, baka da tabbas, baka da abin ko da akwai abin da yake ce masa tafa'ul, shi sa wasu na cikin cewa za a iya sa wa mutum wannan sunan ko sunaye waɗanda suke masu kyau, amma in ba taskiya a ciki, ya ce kaga ba dole ba. Fala yakunu fa yaqulu la, yaga in bai akwai mai irin wannan sunan a cikin yayanka ko kada ce a'a, ba ni da irin wannan, ba ni mai irin wannan sunan. Inna ma hunna arba'un, wannan maganar Samura kenan. Yace sunayen da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa fa waya hudun nan ne kawai. Fala tazidunna alayya, kar ku ƙara akai. Yana nufin cice a ce iya waɗannan ne, akwai wasu sunayen waɗanda suna da ma'anar taskiya, amma Annabi sallallahu alaihi bai hana a ambaci mutum da su ba, kamar Ya'la yana da ma'anar wani abu ne wanda yake nuna taskiya, shi sa ya canja mata wannan suna. Saboda ko suna ganin za a min Abdullahi bin Yunus an Zuhaib wa yuhtajju bi hadha alhadith. Akwai malaman da suke kafa hujja da wannan hadisin, man yadhhabu ila anna man halafa an la yatakallama al-yawm, da wani zai zo ya rantse cewa ba zai yi rantsu, ba zai yi magana ba yau. In ya rantse cewa yau ba zai magana ba, to kaga in yayi magana rantsu ya karya rantsuwa, kafara ta kama shi kenan ko. Fasabbaha, sai ce subhanallah, aw kabbara, ko ya takbir ya ce Allahu akbar, aw hallala, ko ya tahlil ya ce la ilaha illallah, aw zakara Allah, ko dai ya ambaci Allah. Suka ce in ya ce subhanallah walhamdulillah, to annahu yahnas, to ya karya rantsuwa, nan sai yayi kafara. Da ya ce ba zai magana ba, da kuma yayi magana din, domin waɗannan kalmomin la'annal kulla kalamun, dan duk waɗannan magana ne, domin an ce ahabbul kalami ila Allah arba'un, mafi soyuwar magana. Saboda shi kuma sai ce subhanallah, sai zama ya faɗi cikin wannan rantsuwan kenan ko. Shi sa malamai suka ce Wato bai dace mutum ya ringa ɗora kansa nauyi ba na abubuwa guda biyu a shari'a. Ba laifi ba ne in yayi ba, shari'a ta zo da su kuma tana da tanadi a kansu. Wanda ya ce zai yi ba za a hana shi ba, amma ana yi wa mutum nasiha kada yi. Na ɗaya, bakance. Kaga bakance, annazar yana da hukunce hukunce a cikin shari'a ko bayan wani ya ce zai yi ba za a ce yayi laifi ba, domin shari'a ta yi masa tanadi. Amma sai a baka shawara ce kar ka yi, domin shi bakance a lokacin da kake neman abin da kake so ka samu ɗin nan, ko me ka iya faɗa? Ba za ka iya faɗan ko me ba. Ya Allah, ka bani kaza, zan yi kaza. To sai an abin ya zo hannunka, sai wannan abin kuma ka fara duba ka ci, to sai ka je ka fara tambaya ko akwai wata fatawan ne, ko kuma akwai wani bayani din. Ai ce in Allah ya bani wance na aure ta, to insha Allah zan yi azumi wata 3. Aka zo aka samu ka auri wance, to yanzu yaushe ma za ka yi? Dama zai ba lokacin amarci ba, ko ba lokacin amarci za ka yi azumi wata 3, azumin wata 3. To koyaushe ka saka wannan azumi sai maka nauyi, kuma tafiya tana tafiya azumi yana ƙara nauyi. Gwara ma lokacin da kake mararin wancan ɗin ka fara azumi, in kana kallon murnar ka samu wance, azumin zai dinga tafiya. Amma in ka tafi ka tafi ka tafi, wance ta ɗau ciki, ƙarfe 2 dare ta ce kifi take so sai ta ci, ka fito ƙarfe ko agwalima. Sai yanzu tsakar daren nan zaki ce agwalima, ni wallahi ba ko ba abin da ta ci ba wannan agwalima ba abin da take so ba agwalima. To ga lokacin yanzu ta zama me? To ga nauyi kuma ga nauyin azumi. Da shi sa to bakance kar ka yi shi. Yana da kyau idan Allah madaukakin sarki ya yi maka wani abu, jin daɗin wannan abin ka nuna Ubangiji madaukakin sarki ka ji daɗin wannan abin, bayan godiya da kai masa ya wani aikin alkhairi, ka yi azumi, ka yi sadaka, ka sadar da zumunta, ka yi karatun alkur'ani, ka yi duk wannan, ka yi sallah da daddare don nuna mai godiyarka ga Allah ya yi maka kaza. Kar ma ka zama su ce ai bakanci ma daman ba wanda yake yin sa sai marowaci. Ba ni in baka, in ka bani Allah ni kuma in baka kaza. A ga marowaci kenan. Amma Allah ya baka ka zo kai wani abu, to wannan abu ne mai kyau. Amma ka yi cewa zan yi kaza a lokacin da kake yin bakance ɗin nan, ba nauyin aikin da kake faɗa kake kallowa ba fa, girman abin da kake so kake kalla. Isa wata mata da ta zo ta aka ce wani ya zo ya ce babata ta mutu akwai azumi a kanta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya kake gani da baban nan taka ana bin ta bashi? Ce zan biya. Yace fa dainullahi haqqu bil qada, ai bashin Allah shi yafi dacewa maka biya. Yace ai ba azumin Ramadan ba ne ba, azumin bakanci ne ta yi. Ita kuma jirgin ruwa suka shiga kwale-kwale irin yadda ake shiga kwale-kwale, da iska ta taso aka fara tangal-tangal. Yace Allah in dai ka tseratar da mu da wannan, ba suka ce ma za ka yi na shekara ba, saboda in kalli me kuma ka irin wanda ne ko na shekara ne mutum yana iya, amma an ka taka tsandauri kuma to sai ka dinga fa azumin kuma wata uku, wata uku, kaza kaza kaza. To shi sa ba a san yin wato mutum yayi bakanci. Na biyu shine wannan abin da muke magana kan rantsuwa. Ka rantsi musamman ka allaka wani abu, in dai ne magana a yau, na rantsi in dai ne ba zan magana yau ba. To wannan kaga ga wata hanyar da za ka biyo sai zama na kayi magana kuma. Kaga kai wata ka je ka zauna kawai ka ce ni na rantsi yau ba zan yi magana ba, amma za ka kasa yin tasbihi, ai da ma kai sallah ma ai. To kaga suka ce, malamai suka ce to kaga wannan sai kai kana tunanin ba kai magana ba, ashe ka fara tawo kanka kai rantsuwa kuma kai magana. Za kana iya faɗan ka ce zan yi kaza, za a yi kaza, in ba a yi kaza ba kaza, amma kar ya zama rantsuwa. Ballantana kuma ka allaka kamar yadda ɗabi'ar Larabawa take sau da yawa, su ce in ba a yi kaza ba mutum ya ce matarsa ta so. Ce in dai kaza ba kaza ba ne, ko in dai ne kaza ya kaza kaza, sai su kawo waɗannan abubuwa ɗin wanda yake Wannan ba daidai ba ne, saboda akwai abin da zai iya yiwuwa kai kana tunanin ba zai yiwu ba, sai ka ce in dai ya yiwu, matar mutum ya ce matarsa ta saku in dai wannan abin ya yiwu, saboda a tunaninsa da lissafinsa kakaf abin ba zai yiwu ba, da sai kuma ya zama ya yiwu. Wani mutum yana tafiya sai ga wani ya shawo giya yana ta maye da daddare ne, sai lokacin nan wata ya yi gaya sha wani abu na wata, sai mutumin saboda maye sai ya gan shi wai wannan wanda ya sha giya yana tsalle haka, wai yana so ya taɓa wata, yana tsalle ya ce na kusa taɓo shi dai. To shine shi wannan da ya gan shi ice in a duniya akwai wani abu mafi muni daga giya da mutum zai saka a cikin cikinsa, matarsa ta saku. Saboda a tunaninsa babu wani abu mafi muni ko? To daga baya kuma sai tunanin cewa to bai sani ba kuma ko a shari'a ba akwai, dan shi abin da ya gani ne ya sa shi yayi wannan maganar. Dole ka je tambayi wani malami, ya ce masa ka dawo gobe. Ya sake dawowa, ya ce masa ka je ka sake dawowa gobe. Malami yana ta bincike. Da ya dawo ya ce masa matarka ta saku. Yace garin ya? Yace akwai abin da yafi giya muni da mutum zai saka a cikin cikinsa. Yace me? Yace riba. Riba, dirhamun min riba ko? Yace saboda haka akwai abin da yafi muni, matarka ta saku. So to kaga me kai shi? To amma a tunaninsa a farko lokacin da ya faɗa yayi wannan rantsuwa aymanu talaq din da yi ta, yana tunanin babu wani abu da zai kawo ya zama matar ta saku. To kuma ashe akwai abin da zai yi matan ta saku. Saboda haka irin wannan bai da alkhairi. Ba in yana tunanin abin da yake gani cewa babu wani abu mafi muni kamar giya da ya saka, sai ya faɗi kawai wannan ilimin sa kenan, zalika mablaghuhu min al-ilm. Gobe kuma in yaji aka ce masa riba, sai ci kaga da na zata giya ce, amma yanzu kuma ashe abin riba ne. Saboda haka sai ya karu ilimi kenan, amma babu wani hukunci da zai hau kansa. Amma in ya allaka shi da irin wancan, to wannan hukuncin ya hau kansa. Wa huwa qawlu ba'd ahli al-ilm, wannan magana ce ta wasu daga cikin malamai, suka ce in dai yayi ko tasbihi yayi, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira shi magana. Wa dhahaba qaumun ila annahu la yahnathu illa an yuridahu bi niyyatihi. To wasu kuma suka ce a za a yi amfani da niyya a nan gurin, niyyarsa ya ce zance ike nufi na mutane, yayi magana da mutane, amma ba zance da ubangijinsa ko ba ambatan ubangijinsa. قال أخبرنا أبو القاسم عبد الله بن محمد الحنفي قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري قال أخبرنا أبو جعفر عبد الله بن إسماعيل الهاشمي قال حدثنا أحمد بن عبد الجبار العطاردي قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش عن أبي صالح عن أبي هريرة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، الله صلى الله عليه وسلم يتي: لأن أقول سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، إن فدي waɗannan kalmomi, ahabbu ilayya mimma tala'at alayhi shams, ya fiye min alkhairi, ya fi soyuwa a gurina fiye da duk abin da rana ta hudo a kansa. Duk abin da yake duniya, babu wani abu da ya kai soyuwa a wurina a wannan duniya ne fiye da in sami in faɗi waɗannan kalmomi. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن أبي بكر بن أبي شيبة وأبي كريب عن أبي معاوية. قال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو بكر أحمد بن الحسن الحيري قال حدثنا أبو جعفر محمد بن علي بن الدهيم الشيباني قال حدثنا أحمد بن حازم بن أبي غرزة قال حدثنا جعفر بن عون ويعلى بن عبيد عن موسى الجهني عن مصعب بن سعد عن أبيه قال جاء أعرابي إلى النبي صلى الله عليه وسلم، Wani balaraban karkara ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Faƙala ya Rasulallah, sai ce ya ma'aikin Allah. Da za gani larabawan karkara suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ɗabi'ansu yana bambanta da larabawan birni. Suna da yadda mutane larabawan birni suke da kyawawan ɗabi'u, suke da wasu waɗanda suke akasinsu, su ma haka larabawan karkara suna da irin nasu Ɗabi'u ɗin da kyawawan ɗabi'u. Shi sa Larabawa ɗabi'ansu suke, in sun haifi yaro a birni su ɗauke shi su kai shi ƙauye, sai ya koyi ɗabi'un ƙauye. In ya girma sai ya dawo a birni. Shi kuma na ƙauyen ya zo birni. Saboda haka shi sa babu gap tsakanin mutanen birni da mutanen ƙauye kamar yadda sauran mutane suke da shi. Suna da gap da mutanen birni da mutanen ƙauye, tunaninsu daban-daban ne. Amma ya an sami wancan, wannan ya zauna nan, wannan ya zauna nan, sai a samu kowanne ya ɗiba daga cikin thakafar wato ainihin kowanne. Wannan kuma yana kawo fahimta da zaman lafiya a cikin al'umma. To yana daga cikin wato su ɗabi'unsu Larabawan karkara shine akwai saraha. Sarrih tastarih. To za ka zuge duk abin da ko me za su faɗa maka baro baro, ba wani ɓoye ɓoye, ba wani jin nauyi, ba ko me za su faɗa maka haka. Haka Arab suke. To ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, fa qala: ya Rasulullah, allimni kalaman aquluhu. Ce ga ya mun maganan da zan faɗe ta. Qala: qul la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi rabbil alamin, la hawla wa la quwwata illa billahi al-aziz al-hakim. Yace ka faɗi wannan. Qala: haula'i li rabbi. Kaji ko? To duk wannan ubangiji na, duk ubangiji na na faɗa, shi na tsarkake, shi na godewa, shi na girmama, na faɗi buwayarsa da hikimarsa. Famali, to ina tawa kuma? Qala: qul allahumma ighfir li warhamni wa'afini warzuqni. Yawa yanzu to kai kuma taka gashi nan ka ce Allahumma ghfir li, ya ubangiji ka gafarta mu, kai min rahama, kai bani lafiya, ka kuma arzuta ni. To yau wannan kam ya ji tasa, ya sami tasa. هذا حديث صحيح أخرجه مسلم عن محمد بن عبد الله بن نمير عن أبيه عن موسى الجهني. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو منصور محمد بن محمد بن سمعان قال حدثنا أبو جعفر محمد بن أحمد بن عبد الجبار الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه قال حدثنا الأصبغ بن الفرج قال أخبرني ابن وهب عن عمرو بن الحارث عن أخبره عن سعيد بن هلال أنه حدثه عن خزيمة عن عائشة بنت سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه. Daga Aisha ‘yar Sa'ad bin Abi Waqqas. Sun ce wannan ita ce ‘yar da Sa'ad bin Abi Waqqas a Makka yake kokawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ya Rasulullah, gashi ina da dukiya da yawa, gashi ‘yata ɗaya ce. To kana ganin in ba da sulusai na dukiyata, in wasiya da sulusi guda biyu, ɗaya biyu bisa uku na dukiyata? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa a'a. Yace to in ba da rabi? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa a'a. Yace to in ba da thuluthi ɗaya bisa uku? Yace as-thuluthu was-thuluthu kathir. To zaka iya ba da thulusi din, duk da thulusin ma yana da yawa. Yace ai ka bar iyalanka cikin wadata yafi ka bar su cikin talauci suna roƙon mutane. Yace abinda kuma nake gudu ya Rasulullah, gashi na yi hijira na je Makka, na je Madina, gashi kuma wani abu ya dada ni Makka, gashi kuma ina jin rashin lafiyan da nake jin mutuwa zai, gashi kuma zan mutu a Makka. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce masa kar ka damu, in ma ka mutu nan Allah zai rubuta maka hijiranka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya masa addu'a, kuma ya masa addu'an waraka. Sai Sa'ad bin Abi Waqqas ya warke, sai ya zo ya haifi 'ya'ya ma da yawa ma. Ba wannan kadai ita ce 'ya'yansa, ya haifi 'ya'yaye da yawa bayan wannan ma. Ashe ubangiji madaukakin sarki ma akwai wasu 'ya'yan da zai haifa. To an Aisha binti Sa'ad al-Qurashiyya az-Zuhriyya, an abiha, daga babanta, annahu dakhala ma Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ala imra'atin wa bayna yadayha nawan wa hasan tusabbihu bihi. Ita shi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun je wajen wata mata, wa bayna yadayha, wannan matan a lokacin nan a gabanta akwai ƴaƴan dabino, ƙwallayen dabino da tsakuyoyi, tana tasbihi da su. Ba sai an maimaita magana carbi ba ko? Tana tasbihi da wannan, ana tana tasbihi, tana ɗauka tana ajiyewa. Wa qala la ukhbiruki bima huwa aysaru alayki min hadha wa afdal.
Yanzu bana baki labarin abin da yafi miki sauƙi daga wannan da kike yi ba kuma mafifici. Kice subhanallahi adada ma khalaqa fis samai, wa subhanallahi adada ma khalaqa fil ard, wa subhanallahi adada ma bayna dhalika, wa subhanallahi adada ma huwa khaliqun, wallahu akbar mithla dhalika, walhamdulillahi mithla dhalika, ولا إله إلا الله مثل ذلك، ولا حول ولا قوة إلا بالله مثل ذلك. To wannan wato yana cikin abubuwa na kambama tasbihi da zikirin Allah madaukakin sarki. Amma duk waɗannan abubuwan da aka faɗa suna da adadi? Ba su da adadi. Da yan ce khaliqun, abin da Allah ya halitta tun farko har abin da zai halitta in akwai na ƙarshe. Daga wannan abubuwa ne marasa adadi. In akwai adadin, wanda ya sanin adadin shine Allah madaukakin sarki. Saboda haka shi kuma Allah madaukakin sarki ba kai maganan adadin abin da ya sani da dangane da shi kai maganan adadi ba. To an yi maganan adadi ne a nan saboda dai a nuna girman kai, ka halarto a zuciyarka girma ko yawan abin da ake magana kai. Amma wani abu ne wanda yake baya da adadi. An saka nan dan ka addada din kai ka ce to adadin halittar Ubangiji madaukakin, halittar da take a ƙasa, halittar da take a sama, halittar da take ban ƙasa, halittar da take Najeriya kawai ba kadan bace ba ko. هذا حديث حسن غريب. قال أخبرنا أبو سعيد الطاهري قال أخبرنا جدي عبد الصمد البزاز قال أخبرنا محمد بن زكريا العذافري قال أخبرنا إسحاق الدبري قال حدثنا عبد الرزاق وحول السند وقال أخبرنا أحمد بن عبد الله الصالحي قال أخبرنا أبو الحسين علي بن محمد بن عبد الله بن بشران قال أخبرنا إسماعيل بن محمد بن الصفار قال أخبرنا أحمد بن منصور الرمادي قال حدثنا عبد الرزاق قال أخبرنا معمر عن أبان عن أبي صالح عن أم هانئ، أم هانئ رضي الله عنها، أنها شكت إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم ضعفا بها. Da ta kai kuka wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa saboda rashin lafiya ta sami raunin abubuwa da ta saba yi na ibada ba ta iya yi. Faqala laha, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mata sabbihi mi'ata tasbiha, ki ringa yin tasbihi guda 100, fa innaha khairun min mi'ati raqabatin ta'tiqinaha. Wannan in kin yafi wato alkhairi daga wuyaye guda 100 da zaki yanta. Wa ahmadi mi'ata marra, ki ce alhamdulillah sau 100, fa inna khairun min mi'ati farasin tahmilina alaiha fi sabilillah. Yafi alkhairi daga dawaki guda 100 da zaki sa musu siddi ki ba wa mayaka da za su je wajen yaki fi sabilillah. Wa kabbiri mi'ata takbira, ki kabbara guda 100, fa inna khairun min mi'ati badanatin tuhdinaha ila baitillah. Ya fi ki ba da raƙuma guda 100 a kai su hadaya zuwa ɗakin Allah madaukakin sarki. Wa quli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir mi'ata marra. Ki faɗi wannan kuma sau 100, fa inna khairun mimma bayna as-sama'i wal ard. Wannan yafi alkhairi daga dukkan abin da yake cikin sammai da ƙasa. Walan yurfa yawma idhin li ahadin amalun afdalu minhu. Ba kuma wani wanda zai yi wani aiki a wannan ranar da kika yi wani aiki, ba wani wanda zai zo ya ce yayi wani aiki fiye da wannan aikin da kika yi. Illa man qala mithla ma qulti aw zada, sai dai wanda ya faɗi irin abin da kika yi ko yayi wannan ya sake yin irin wannan. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو منصور السمعاني قال حدثنا أبو جعفر الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه قال حدثنا عبد الله بن بكر قال حدثنا حاتم بن أبي صغيرة عن أبي بلج عن عمرو بن ميمون أنه أخبره أنه سمع عبد الله بن عمرو يحدث. يا عبد الله بن عمرو yana ba da labari, قال yake cewa قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، من الله صلى الله عليه وسلم ya ce ma ala al-ardi rajulun, babu wani mutum a bayan ƙasa wanda ya kulu yake cewa la ilaha illa Allah wallahu akbar wa subhanallahi walhamdulillah wala haula wala quwwata illa billah. Yana faɗan wannan Illa kuffirat anhu dhunubuhu, face sai an kankare masa kurakuransa. Wa in kanat akthara min zabadil bahr, ko da wannan sun fi yawa, sun fi kumfar kogi yawa. Wa akhbarana Ahmad bin Abdullah Salihi qala akhbarana Abu Amr Bakr bin Muhammad al-Muzani قال حدثنا أبو بكر محمد بن عبد الله الحفيد قال حدثنا الحسين بن الفضل البجلي قال حدثنا عبد الله بن بكر السهمي بهذا الإسناد مثله. قال أبو عيسى، أبو عيسى الترمذي يشي: هذا حديث حسن غريب. وأبو بلج اسمه يحيى بن أبي سليمان، بن أبي سليم، ويقال ابن سليم. قال أخبرنا عبد الواحد بن أحمد المليحي قال أخبرنا أبو منصور السمعاني قال حدثنا أبو جعفر الرياني قال حدثنا حميد بن زنجويه قال حدثنا عثمان بن صالح قال حدثنا ابن لهيعة قال حدثني دراج عن أبي الهيثم عن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال، manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Istakthiru min albaqiyati salihat", ku yawaita kyawawan ayyuka da za su wanzu. Qila wa ma hunna ya Rasulullah? Ce su wanne ne baqiyatu salihat? Qala al-milla. Yace su ne wato jigajigan addinin gaba ɗaya. Qila wa ma hiya ya Rasulullah? Ce su wanne ne wanda kace su ne ma addini? Qala at-takbir wat-tahlil wat-tasbih. Yin faɗin Allahu akbar da faɗin tahlil wat-tasbih walhamdulillah da faɗin alhamdulillah wala hawla wala quwwata illa billah da faɗin la hawla wala quwwata illa billah. Wannan su ne baqiyatus salihat, kuma su ne suke kawo albarka wa rayuwar mutum, kuma su ne suke kawo albarka a gida. Mala ya sha yin bayani dangane da gidaje da yadda ake samun rashin kwanciyar hankali da nutsuwa a gidaje. Yace to gashi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Nana Fatima ta zo masa tace: "Ya Rasulullah, ga hannuna, ga halin da nake ciki, ga na ji an ce ka sami bayi waɗanda aka samu fursunoni na yaƙi, ka taimaka min da wata wacce za ta tana taimaka min aiki mana." Nabi sallallahu alaihi wasallam yayi dariya, yace: "Bari in baki abin da yafi wannan. Yace in kin je a gida ku yi tasbihi 33, ku yi tahmidi 33, ku yi kabbara 34." To a ce malamai suka ce yanzu in akwai wani abu da ya fi wannan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai bata wannan abin. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bata sai da ta yi maganan gidan mijinta, sai ya bata wani abu. Kaga wannan tasbihin yana da alaka da me? Da gidan mijinta da aure, saboda akwai munasaba. Daga gidan mijinta ta zo ta ce ga halin da take ciki a gidan mijinta, sai ce ga wani abu wanda ya fi wancan abin da kika nema. Kenan wannan tasbihi da tahmidi yana da alaka da me? Yana da alaka da gidan mijinta. To mutan ma'aurata suna so su sami kwanciyar hankali da nutsuwa da jin daɗin rayuwar aure, to su yawaita waɗannan abubuwan, tasbihi da tahmidi da tahlil. Alhamdulillah, yanzu mun gani yadda ake ta aure ko? In ka tashi da safe uku, huɗu, biyar, wani masallaci ranar Juma'a aure 37 aka ɗaura. Alhamdulillah, wannan abin alfahari ne, domin ɗaura aure sha'airillah ne ko? Sha'airillah ne. Kenan mutanen mu har yanzu suna so su kare kansu, suna so su ɗabbaka sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babba abu ne, abin alfahari ne ce gani yadda mutane suke aure, suke aure. Ai sun sani yadda za su je su bi wata hanyar su biya bukatunsu ko? Amma sai suka ki, suka ci hanyar me za su bi? Hanyar aure za su bi, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da abu ne mai kyau, abin ai alfahari da shi. Kawai damuwan da ake da ita shine zaman auren ko? Wani ya ce da za ka yi bincike ka bibbi inda ake ko masallatan da suka daddaura auren, ka karɓi katunan daga kama Disamba zuwa ƙarshen Januwari, ka tattara katunan ka ajiye. Yana da katuna dubunna yayi ko? To in shekara ta yi sai ka ɗauko ka bibiya, wannan na waje kaza, bari a ji auren yana nan ko baya nan wannan. To sai ka sha mamaki ko? Wani ya ce da a ce yadda ake sanar da aure a rediyo haka ake sanar da saki, Ana nan mai labarin ce, to a nan kuma iyalan wannan da aka ɗaura aure ran kaza, yau kuma ko jiya ranar kaza ga watan kaza an rabu, saki ɗaya. To ai a aure ma Allah ya ce a shaida ne? Ami Allah ya ce wa ashhidu zawai adlin minkum. A saki ne. Shi ya fi kamata ma ku a sanar a rediyo ma. A shaidu a aure a cikin Alkur'ani ba ce a shaida a cikin abin nan, ya zo a sunna ne ko? To amma wannan ka gani Allah ta'ala ya ce wa ashhidu zawai adlin minkum wa aqimu shahadata lillah. Da haka kenan ya kamata auren da ake sanarwa ba ana so a zo a shaida ba ne? To sai a sanar ma da saki ma. To da a ce za a yi haka da kowa hankalinsa zai tashi, inda zai ji, to sai a ce menene, har wasu suna su soki musulunci, ko suna su fake da sukan musulunci, ko da sukan wasu ɗabi'u na addinin musulunci, ko sukan wasu mutane, ce ana saki, ana aure, ware kabila kaza baya riƙe aure, kaza, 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 kaza. Har ma mas'alan ta zama mas'ala ce da kowa ana tattauna ta ko? Cewa yawan sakin aure me yake kawo wannan matsala? Abin takeicin da kullum yake ba wa Malam, Allah ya gafarta masa, haushi, ya ce wai yanzu mas'ala kamar sakin aure, wai a zo ɗan jarida akan titi ya ga wani kawai, wai yawan sakin aure, ya za a warware wannan matsala? Ya bashi yanzu mas'alan al'umma kam ta sakin aure da a cikin al'umma, a cewa a bakin titi kawai wani yana wuce ta titi, wai shi za a tambaya wai menene hanyar da za a bi a warware matsalan aure? Bai ma shi kansa ba matsalan yana daga cikin matsalan da yake janyo. To wannan matsaloli ne da ya kamata a ce wato ulil amri daga cikin al'umma su ne suke zama a duba yadda me yake faruwa. Akwai abubuwa da daman gaske, amma wasu daga ciki shine irin yadda rayuwa take a baya ta canja yanzu. To ya kamata a ce irin canjin da aka samu a can a san yadda za a tafiyar da wannan canjin kuma a yanzu. Da can za a yi aure, kai da ka je neman auren ba kai za a ba auren ba, kai za a kawo matar ba. Ko ba ka da ikon ka ce ka saki matar, babanka yana nan, kanin babanka yana nan, wan babanka yana nan. Ko menene sai ka je ka gaya masa. To kaga shi kuma saboda hankali da nutsuwa da sanin yau da gobe, ai ba zai baka izini rana ɗaya ce saki matarka. Sai in abu ya ta'azzara, an rasa yadda za a yi, an zauna, an tashi, an shiga, an fita, abu ya ƙi yiwuwa. To shikenan, sai a ce to ga abin da shari'a kuma ta ce. Sai ga an kai ga wannan. Tana zaune a gidansu, yawanci aka yi aure ba a gidansu take zaune da mahaifinsa da ƙanin mahaifinsa da, to ana ganin abubuwa da dama. Kai angon ana nusar da kai, ita matar ana nusar da ita, ana nuna mata wasu abubuwan. Yanzu kuma in kai aure, gidanka za ka je ka kama ka zauna ko daga kai sai matarka. Duk waɗancan iliman da ake bayarwa baka san su ba. Akwai iliman da ba za ka san su ba sai in waɗannan ba littafin da ka je karanta ka gansu. Cewa kana nan ka auri mace, kuna zaman amarci, kuna jin daɗin rayuwa, kuna annashuwa, kuna me. Idan ta ɗau ciki fa, to kai tsanarka za ta yi, warin jikinka ba ta so. Warin jikinka ba ta so, ba za ta faɗa maka ba ne ba. Duk wasu abubuwa da take so yanzu canjawa suke yi. Na'urar da take ba ta ƙanshi da sai ta canja, abin da da take so sai ga ba ta son turare, ba ta son man shafawa masu kyau. Duk waɗannan abubuwan har kai ma da take so ta ce ba na iya zama sai kana kusa da ni, ba na jin, ban ji ɗuminka ba, ban ji, duk wannan bala'i yake zame mata. To kai baka san wannan ba, ita ma bata san wannan ba. Saboda haka sai ga ta canja ma, tana shan kunu, ka shigo tana nauyin jiki, sai ka ga cewa canja. In an a gida ne ko wannan lokacin da ake zama, za a nusar da kai, ita ma za a nusar da ita. Akwai abubuwan da za kuma a gaya mata ta dinga yin kaza, ta dinga yin kaza, ta dinga yin kaza, tana samun sauƙin waɗannan abubuwa. To kaga idan yanzu kowa zuwa yake kama gidansa da matarsa su zauna, to ya kamata a ce an samar da kafin a yi aure, lallai da ango da amarya su je su sami bitan ƙwararru su ba su darasi kan zamantakewan aure. Ga yanda ake, ga yanda abu yake, ga yanda abu yake kaza, ga yanda abu yake kaza. Sai gani a wani lokaci a wata ƙasa na je wata bita irin wannan, za a yi bitan wasu Masu aure an tara su. Akwai ƙasashen da liman ba zai ɗaura aure ba sai an kawo masa takardar halartar bita, da ango da amarya sun halarci bitar zamantakewan aure sannan ya ɗaura aure. To an zo za a irin wannan bita ɗin, sai aka zuguguta wata baiwa Allah da za ta ba da lakca a wurin. Ce kuma yau wance ta zo za ta ba da lakca a wannan gurin. A ce wace ce wance? Da aka zo ana gabatar da ita, abin mamakin shine wannan matar aurenta 20 da wani abu. Kaga wannan ai inda ana magana experience dai, ta sani, ta san me ta aka sake ta a can, me ya faru ta fito daga nan, me aka yi auren ta ya mutu, duk ta sani. Saboda haka in ta zo da ta zo tana yin bayani, zaka sha mamaki irin bayanan da take. Kuma waɗannan abubuwan da take faɗa wallahi abubuwa ne masu mahimmanci. Misali, tana maganan irin yadda zaki kyautata wa miji, maganan kiran sunansa. Ya gani a nan a dacin yawanci yana da wahala ka gani mace tana ta faɗi sunan mijinta ko? Akwai wasu iyayenmu da aka fara yin islamiyyan matan aure, wallahi sai hakura suka yi akan su faɗi alhadisu Thani, saboda sanin sunan mijinsu ne. Aka ci aka yi aka yi, daga ƙarshe suka ce to alhadisi mai sunan Alhaji. To amma ka gani yanzu ko ma za a sa a ta faɗin wasu kalmomi da abin nan. So waɗannan abubuwan, ta ce matar Abu Darda, matarsa bayan ya rasu, in za ta faɗi, za ta rawaito hadisi, in ka ji ta ce haddathani sayyidi, to Abu Darda ke. Haddathani sayyidi, to tana nufin Abu Darda. Wannan bayan ya mutu ma. To ya kake tunanin take kiransa yana da rai? To ka gani kowa kuma da irin kalmomin da ya dace da shi, wanda kika san cewa wannan kalmomin kalmomi ne da za su abin nan kaza da kaza da kaza da kaza. Wannan abin da ake magana yaren soyayya ɗin nan, dole sai an koye shi. Kai ka koyi wanda zaka faɗa mata, kai ita mata koyi wanda za ta faɗa, za ta ringa faɗa maka. Kai har yaren kiyayya ma a fahimce shi. Akwai abubuwan da mace take faɗa, wallahi ba abin da take nufi da shi kenan ba. Mace ba tana cewa ka sake ni ba, in kai ɗan halak ne ka saki, ga takarda da biro. To wannan yaran wallahi ba tana nufin ka sake ta ba, ba haka take nufi ba. In kai kana sakinta kuma, to kai ne kake da laifi, kai ne ashe baka fahimci yaran aure ba. Yaran aure, mace in ta ce ka sake ni, wallahi ba tana so ka sake ta ba ne, tana so ta auna nauyinta a wajenka. Ga takarda da biro, ka sake ni, sai ka ɗauka karɓa. In ka so ma kana so ka yi mata wasa, kana ɗan iya yin fuska haka nan, sai ka rubuta "I love you", ka miƙa mata takarda. Ga takarda, ka ɗauko takarda ka rubuta "Ai ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba", ka miƙa mata. Yanzu da Allah, duk tashin duk yadda ta tada jijiyar wuya ta sake ni, kana miƙa mata takarda, "I love you, ba zan iya zama tare, ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba." Sai me? Sai ta ci gaba da faɗa, sai ta ci gaba da masifa, sai to ko kuka take, kaji kukan daɗi ne. To shine mace in ta ce a sake ta, ba tana nufin ba sakinta take so kai ba, so take ta ga me matsayinta a wurin. Kana sakinta, ta ce to dama ashe ba ta da wani amfani, ba ta da wani daraja, ba ta da wani kima a wajenka, tunda kaman abu ne kawai zaka yi jifa da ita cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Amma in ta ce gaskiya ce, ai na ai rayuwa ba za ta yi ba, ai na ai kaza kaza, ai kaza kaza, shikenan ka gama da ita. Wani da aka ce an ce ka sake ni mana, shi ya zata abin da take nufi kenan.
Sai ya ɗauki takarda ya rubuta mata cewa ya sake ta. Da ta karɓa sai ta yi guda wata nuna tana murna, amma saboda wannan abin ba ɗabi'anta ba ne ba, da ta fara guda ɗin ai sai ta ƙare da kuka, kuma sai ta shiga da kuka, saboda wannan shine a cikinta. Wannan a fuska ta so ta pretending, ta nuna cewa ai ta yi murna, amma abin cikin sai ya fi ƙarfin abin wajen. Saboda haka kafin ta sauke gudar, kuka ya shigo, kuka ya shigo. Ga baka kyauta ba da kome ya ce ai cewa ta yi a sike ni, cewa ta ce min in ni ɗan halak ne, ta ce in dai wance da wane ne suka haife ni. Ah, to yanzu ita ce za ta tabbatar da wance da wane ne suka haife ka? Ita ce kake so ta tabbatar maka da kai ɗan halak? Kai yanzu baka yadda ɗan halak ba ne, kana so sai ka rubuta saki sannan ka zama ɗan halak. Ba haka ba ne. Lokacin da mace ta yi ce Muawiya, aka ce kai ya aka yi, radiyallahu anhu, ya aka yi ka zauna da mutanen yankin Iraq ɗin nan, ga su mutane ne masu zafin wahalar sha'ani? Ice ai ni da ni shugaba da wanda ake jagoranta igiya ce tsakaninmu, su sun riƙe ni na riƙe. Duk lokacin da suka ja saki nake, ina kallon su, wani lokacin su shagala su saki, sai in kama in taja, in taja, in taja, da na farga sun riƙe sai in saki ni kuma. Shi sa wannan igiyar za ta tsinke? Ba ta taba tsinkewa ba. Amma in suka ja sai kuma ka ja, sai a me? Sai igiya ta tsinke. Amma in sun ja ka cika, to haka su ma mata wannan siyasan da ake, in ta ja sai ka sake kai, ba faɗuwa ba ne ba, ba abin nan shi ka zama ma mijinta ce ai daraja ne wallahi. Daraja ne ce ai sai abin da matarsa ta ce, sai a wace mafi kusanci zuwa gare ka? A dan me ba za ka yi abin da ta ce ba? Abin da ta ce abin da ya kamata kai kenan. Saboda in wahala ka shiga ita za ta fi shan wahala, in daɗi ka samu ita za ta ce dan to dan me ba za ka abin da ta ce ba, ko kuma ka bi abin da aka ce. Saboda ka dole sai an fahimci waɗannan yarukan, yaren da za a faɗa na soyayya, da yaren da za a faɗa na ƙiyayya, da yaren da za a fahimci shi in an ce kaza fa ba abin babu kaza ake nufi ba. In an ce kaza to je ka mana, sai wallahi sai ma tashi in fita, to ka je mana, ai ba abin da take nufi ba kenan. Wani lokacin auna ka take so, take ta gani meye matsayinta, meye kimanta, meye darajarta a wajenka. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فانك تقضي ولا يقضى عليك، وانه لا يعز من هديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمه الله.